Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, tura ta kai boko. Ina ma kowa fata alkhairi da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Hajiya Ummu Kulsum, Allah ya ƙara ƙwaƙwalwa, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara nisan kwana. Wannan duk waɗanda suke taya waɗannan gwagwarmaya, Ubangiji Allah ya ƙara basira. Domin wannan babban aiki ne na wayar ma al'umma Hausawa kai da kuma yanayin da za mu farfaɗo da rayuwarmu, mu gane junanmu, mu san suwaye 'yan uwanmu, mu san suwaye namu, mu san suwaye muke tare da su. Yanzu idan kun duba, muna da ƙabilu daban-daban da muke tare da su, amma duka ƙabilun da muke tare da su ba mu da matsala da su, ba sa cutar da mu, ba ma cutar da su. Ƙabilan da muka fi kusanci da ita, muka yarda da ita, muka yi mu'amala da ita, muke tunanin addini ta haɗa mu, zamantakewa ya haɗa mu, ba wadda take cutar da mu sai ita. Wace ƙabila ne wannan? Ita ce ba Fulani. Fulanin nan su ne manya-manyan maƙiyan Hausawa, su ne suke ƙulla makirci duk yadda za a yi a ci zarafin Bahaushe, su ne suke ƙulla mana duk wata hanyar da za mu shiga a wulakanta Bahaushe. Duk idan kun duba wani faɗan addini da yake tashi, za ku ga da ka bi salsalan shi za ka ga Bafulatani shine ummar aba'isan haɗa wannan fitina, sai Bahaushe shiga. Hatta ga shugabanci yanzu, idan ana neman shugaba, idan aka tabbata Bahaushe ne zai ya cancanta a shugabancin ya fito, sai malaman Fulani su fito ca, saboda akwai wani Bafulatani ko da bai cancanta ba yana son ya shugabancin, sai a cusa ma wancan baƙin jini. Domin me? Domin a zaɓi nasu. Shi kuma malam Bahaushe baya iya gane manufansu. Har a je ana buge-buge, ana kashe-kashe ma saboda wancan Bafulatani ne ya tsaya takara. To ina jawo hankali ga 'yan uwanmu Hausawa su fahimci irin wannan lugga da suke jefa mana na ƙin 'yan uwanmu. Saboda yanzu ga misali nan, wani irin wahala ne da musgunawa 'yan uwanmu ba mu yi ba akan Buhari. An kafirta 'yan uwanmu Hausawa, an kashe 'yan uwanmu Hausawa, an ƙona musu gidajensu 'yan uwanmu Hausawa akan me? Akan zaɓen Buhari. Duk wanda bai yi Buhari ba an ɗauke shi kafiri ne. Duk wanda bai yi Buhari ba an ɗauke shi ba musulmi ba ne. In ka yi Buhari, ko da kai Kirista ne, to ranan ka zama musulmi. Abinda malaman Fulani suka dinga wayar ma mutanenmu da kai kenan, suka shiga suka ɗauka wanda su ba su gano menene illan abin ba. To yanzu ga irinta, Buharin da ya hau, ta'addancin nan da 'yan uwan shi Fulani suke yi shine ya asasa musu. Ku kawo misali mukaman da aka ba da a arewacin ƙasar nan. An naɗa mutane wamba wani har kusan mutum 100 da aka naɗa, kama daga ministoci, famanin sakatare, shugabannin ma'aikatu da sauransu. Ya naɗa wajen mutum 100 ne. Domin me? Domin a kawo yanayin yanda tattalin arziki zai ci gaba, da yanayin yanda za a gudanar da tsaro, da yanayin yanda za a sami walwala a ƙasa. To sai mu dawo mu duba a cikin mutum 100n nan da aka naɗa, su waye aka naɗa a ciki? To kaf a cikin mutum 100n nan, ka je ka bi diddigi, ka tace su, ka tantance su, ka ware su, ka gani, ka kawo man Bahaushe ƙwaya 5 a ciki. Dukansu Fulani ne.
Idan akwai wasu jinsi daga arewa da aka kawo, idan ka bambance da Bahaushe da wani jinsin da ba Bahaushen ba da aka kawo aka naɗa a cikin mukamin, a cikin mutum 100 ɗin nan da wuya za ka sami jinsin da ba Bafulatani ba da suka kai ma ƙwaya 10, 90 duka Fulani ne aka naɗa su. To, 90 ɗin nan da aka naɗa dukkansu da ministocinsu da sakatarorinsu da sauransu duk Fulani ne. Cikin mutum 90 ɗin na mutum 100 da Buhari ya naɗa. Shin wa suke ma aiki? Ƙungiyar Miyetti Allah. Waɗannan mutanen sai da ƙungiyar Miyetti Allah ta yarda sannan Buhari ya naɗa su. Kuma da suka je wa suke ma aiki? Ƙungiyar Miyetti Allah. To, waɗannan mutanen duk sun tara wuraren duk da za ka je ka kai wani ƙorafi naka. Sun tara duk wani wurin da za ka je ka ce ga abubuwan da ke damuwanka. Ko da ka kai su ɗin nan ne za ka je ka taras a wurin. Ta yaya za a karɓi ƙorafinka? Ta yaya za a yi a san me ke damuwarka? Ta yaya za a yi saƙon kai kai inda ya kamata? Ai ba zai shi ba. Saboda me? Saboda wannan ƙabilancin ba zai bari a bari ka shigar da wani ƙorafi ba. Shi yasa har a yau har a gobe waɗannan shugabannin da aka nannaɗa su ba su taɓa ɗaukan Fulani 'yan ta'adda ba, ba su taɓa ɗaukan ta'addancin da suke yi a kan wani abu ba. Saboda me? Duka su ne. Yau da gobe idan Bahaushe ya natsu ya duba da kyau mutanen nan da aka nannaɗa suwa suke karewa? Fulani suke karewa, kuma Fulanin ma 'yan ta'adda. Da yawa idan an je an ce Fulani suna ta'addanci suna kashe mutane, sai a ce a ƙarya ne, ai faɗan makiyaya ne da manoma. To a nuna mana ta inda suka yi noma aka bar su suka yi ake faɗan kiwo da noma. Kuma yau idan faɗan makiyaya da manoma ne, haka suke ɗauko bindigu suke tafiya da shi. Su kuma manoman nan ina bindigun da suke kare kansu da shi? Tunda su makiyaya an ba su daman su ɗauki bindiga su kare kansu, to su manoma su kuma wata dama aka ba su na yadda za su yi su kare kansu? To kun ga tun a nan duk wani mai hankali ya kamata ya natsu ya duba da cewa su Fulani su an ba su dama su kare kansu, su yi abin da suke so. Amma kai Bahaushe, kai ka gaji noma, kai ka san yadda ake noma, to ba za a baka daman ka kare kanka ba. Saboda me? Da noman da za ka yi duka nasu ne, su za ka noma mawa. Amfanin da ka noma na gona ka kawo, su kame ɗanka ko matanka ko kai kanka a sayar da amfanin gonan a kai musu. Sannan karen da ka yi amfani da shi su zo kuma su cinye, su sa dabbobinsu su cinye. Ko kuma amfanin naka yayi yabanya su zo su cinye. Abin da ya ragu ka gyara su zo su kame ɗan uwanka, dole ka sayar da ragowar abin da ka noma ka je ka kai musu. To gwamnatinsu ne, shugaban ƙasa nasu ne, gwamnoni nasu ne, ministoci nasu ne, to jami'an tsaro manya-manya nasu ne. Ta ina za ka je ka naka ƙorafin? To saboda haka ina jawo da hankalin Hausawa namu a wannan zaɓe da za mu tunkara, mu natsu, mu ƙara natsuwa. Duk da na ga wannan faɗakarwa da ake yi yana aiki sosai, saboda na shiga wurare daban-daban ranar Asabar ɗin da ta wuce da na zo hutu, na shiga wurare daban-daban na gani, kuma na ga irin aiki alfanun wannan faɗakarwa da ake yi.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani.
Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.